Hausa suna da wannan. Ka gan kai Bahaushe fatawa, in ka ce wallahu alam ko, to ka rusa fatawar. Ka gama mishi bayani kaf, sai ka ce to amma wallahu alam. Ai ya ɗauka kai ne a'lamu, don haka ya tambaye ka har kuma akwai wani Allahu a'lamu, to sai ɗauka sai abin ma duk rudu ne da Allah. Kajo ya gama ba da fatawa ya ce wani wallahu alam, wato bai da tabbas. Mu muna son wanda zai ba mu tabbas. To shi yasa ka ga malaman Hausawa a da sai suka rinka yaudaran mutane. Kun san a ƙasar nan da su ne Kaulaha da ya zo ƙasar nan haka aka ce yana kallon Lahul Mahfuz, yana magana sai haka a ce Lahul Mahfuz yake kallo, kuma jakuna duk suka yadda Lahul Mahfuz yake kallo. Kai me yasa baka kallo? Doki ne shi koko mutum ne? Mutum ne. Ya aka yake kallon Lahul Mahfuz kai baka gani? Ko kun fahimta jama'a? Abin da ya sa malamai sun yi building confidence a cikin mutane da wani irin over yaƙini. Don haka kawai malami ya tashi magana danga zai faɗi. Na gaya muku wani malami a Muciya, wata fitinanniyar mata ta je ta dabo ɗan shi ne ko yaya, ya zo yana cewa wance ni malami, ni malami kika taɓo ni, la ilaha illallah. Ka duba shi malami, to kai asuwa. Ko kun fahimta? Kai asuwa. Shi malami shi ke ne zo ya ɗauki wani allo ya fara barazana, sai ga matan anguwa sun yi sahu sun durƙusa ana ta bashi haƙuri, hannun shi yana ta rawa. Aka ce to shi kenan ya riga ya rubuta sai an siyo kaza, sai an siyo kaza. Ka ji ƙaryar banza. Da an samu wani ya buge shi, abin da zai faru, abin da ya rubuta ba zai faru ba, ƙarya ne, barazana ce. Ko kun fahimta? To amma sun tsoratar da mutane su suna da wata extraordinary power with them, wato suna da wani ƙarfi kamar wani mulki na Allah a hannunsu yake. Za su iya hallaka ka, za su iya maka kaza, za su iya maka kaza. Ina fata an gane. Shi yasa sai ku ji akwai kalmomi fa da suke yi waɗanda ma'anar kalmomin munana ne. Ka ji ana malami ba fadan Allah, malami ba fadan Allah. Ka dubi me matsayin bafade a wurin sarki a ƙasa Hausa. Bafade zai kulla maka sharri fa, ya je ya kashe ka kuma sarki ya shiru. Wato bafade yana da wani iko na sarki a hannun shi. To haka fa, haka suka ɗauki malamai. To kuma su malaman su suka fara gina musu haka. Saboda haka akwai aiki a kanmu na karantar da mutane aƙida, a nuna musu kowa a tsaye da shi matsayin shi. In suka nemi su baka wata fawa ka cewa ba taka bace. Ba ku ganin annabi da ya fi kowa daraja da ɗaukaka, ɗan shi ne ya rasu, suka ce wannan ɗan wali ne, wannan ga rana ta yi husufi, ya ce ƙarya ne. Ya ce ba ta husufi saboda haihuwar wani, ba ta husufi saboda an a wani ya mutu. Kawai laifi kuka yi wa Allah, ku zabura ku tuba. Wani malami yanzu in ɗan shi ya mutu aka yi daidai da rana ta yi, kai ko lilimi aka yi, jahilai suka ruɗu cewa saboda sai ce ai muna gaya muku dai a hankali za ku ƙara gani, za ku ƙara gani, za ku ƙara tabbatar da abubuwa. Shi ne Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Baka ga Taqiyuddin Hilali ba? Ku karanta muqaddimar tafsirin nan nashi, gashi nan wannan Sabilur Rashad. Ku karanta muqaddimar ku ji abin da ya ce. Yace lokacin da yake ɗariƙar Tijjaniya, ya ce wani buzu na je na sauka wani ƙauye, na samu wata ƙatuwar raƙuma ta cika nononta da hantsa da nono. Na ce rinka tatso nono yana kawo mini. Buzu kawai ya kalle ni ya ga kai kawai katon banza ya kawo mini nono dan me? Na ce ba za ka kawo ba? Buzu ya ce ba zai kawo ba. Ya ce sai na ɗaga carbina, da na kalli daidai bukkar buzun nan da carbina, ya ce ne wani harjaji kawai sai na juya na tafi. Can da magariba, ya ce sai taguwar buzu ta ɓata. Ya ce sai ta aguje ya faɗi a gabana. Ya ce na sake fitowa da carbin nan, na ɗaga shi akan shi haka, na ce ya je zai samu ta dawo. Ya ce je samu ta dawo. Ya ce shikenan. Ya ce haka ne ta cin shi, ya ta hidima, ya ta hidima. Allah ya jama'a, haka lokacin da na je wa'azi can ƙasa Ivory Coast ɗin nan muka haɗu da shi ma wani buzu ne mutumin Nijar, amma ɗan boko ne. To na yi wa'azi akan tauhidi ne. To shi abin da ya burge shi, duk abubuwan da na faɗa na shirka ya ce duka ya yi. Da safe aka kawo shi, ya ce malami ce ni ban san Allah ba, ni ban san Allah ba. Ya ce izala suka gaya mini Allah. Ya ce wa'azin da kai jiya duka na yi, Amma na tuba, amma duka na yi. Shine na ce a kawo ni, ni ma almajirin ka ne. Ya ce duka duka abin da ka faɗa, ya ce duka na yi kuma gaskiya ne. Ya ce ku Izala ba ku a ƙarya. Na ce duka? Ya ce wallahi duka yayi. Tsafi, kisan, ya ce duka yayi, duka ya ce yayi. Ya ce kuma malamai sun yi yawo da hankalin shi, ya tara dukiya, ya ce malamai sun cinye. Ya ce amma tun da ya shiga Izala, ya ce to shi ne, ya ce to Izala sun kawo musulunci. Ya ce to amma shi abin da yake mishi wahala, durƙuso ɗin nan da na ce, don za ka ga a wurin wa'azin sai da na tashi na ce in kai haka, in kai haka, to ka yi shirka. Ya ce kai, ya ce to malam, wannan a yi sauƙi. Na ce to da sauranka? Ya ce a'a. Ya ce ya yarda duka, amma durƙuso ɗin na, ya ce kai, ya ce ko a izalan garin su bai ji irin wannan wa'azin ba, a tsaye ma a ce in ka durƙusa haka. Ya ce ka bai ji wannan ba. Ya ce to a yi sauƙi. Na ce a, na ce da sauranka? Ya ce a, yayi imani duka, amma dai matsalar durƙuso ce, yana da matsala da ita. Don haka ran da na tashi tahowa, wallahi haka ya biyo ni a Abuja, na sauka a jirgi, shi kuma ya wuce, hira muke ta yi kawai. To abin zai baka mamaki malam, waɗannan abubuwan duk akwai su a ƙasashen mu, amma an karantar da mutane tauhidi za su daina. Amma in ka karanta muqaddimar Taqiyuddin Hilali ta wannan tafsirin, jama'a, za ka gane duk shigantakunnan suna nan. Kuma in fara muku albishir, za mu dawo da tafsirin nan nan.